Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ita kuwa 'yar China, tunda tawaga ya ɗauke ta da shopping ya kai ta, ya siya mata abin da take so. Sannan ta ce, "Yaya, ka manta da ice cream ɗin." Koma ya ɗauko mata guda uku manya, ta karɓa tana murna. Ta ce, "Na gode." Tun a mota ta buɗe abinta tana sha. Ta ce kar ya narke. A spoon ta ɗebo ta ce, "Yaya na tawaga uban tafiya. Na 'yar China, 'yar China sai tawaga, tawaga sai 'yar China." Dariya tawaga ya ce, "Haka yake 'yar China ta." To sha, ta bashi a baki yana driving, tana bashi a baki yana sha, ita ma tana sha. 'Yar China ta ce, "Yaya, wai ka ji wannan 'yar Amnan ni za ta yi wani iya yi? Ni za ta koya wani darasi?" Maganar Amna ta gwada, saboda Amna akwai iya yin jaraba. Tunda mai gyara ta koya mata shikenan. 'Yar China ta ce, "Wai a gaban saurayi nutsuwa ake yi ana jan class. Allah na tuba, ni har ni za ta ga a class, ni da kwanan nan na zana WAEC. To ta ɗaya nake zuwa a aji. Wani ajin take so na ja idan ba na ABU Zaria take so na ja ba?" Tawaga a ransa ya ce, "Zan sha wahala kafin ta gane. Ya zan yi, ina son a bata a haka. A hankali za ta canja a gidana." Sai da ya sauke 'yar China tare da raka ta har gaban Iyalle. Ya ce, "Iyalle, ga amanar ki nan na dawo da ita." Iyalle ta dariya ta ce, "To an gode." Sai da ya tafi 'yar China ta fara bawa Iyalle labarin inda suka je da tawaga. Kwana 3 Daddy da wasu danginsu Gibson aka kai kuɗin auren Gibson. Humaira da 'yar China a nan aka tsaida ranar aure. Gaba ɗaya rana ɗaya da na Gibson da Mashkur. Ahmad ya ce ba za a yi fati ba tunda shi ma nasa ba a yi ba, walima za su yi iya abokai. Ranar da aka tsaida ranar aure, 'yar China bata sani ba sai da ta dawo daga Islamiyya. Yalla ta ce, "To 'yar kalle, an kusa girma fa. Bikinki watan gobe, an kai kuɗin aurenki 140,000." 'Yar China ta ce, "Me ya cinye 10? Dan jaraba su cika mana ya koma 150." Iyalla ta ce, "Wake 'yar China baki da hankali ne? Dan iskanci to wasu ma 60,000 ake kai musu. Sai ka ce ragon layya, wallahi inda ni ce fasa auren zan yi. Haba Iyalle, 60,000 fa. Ai gwara kawai a bashi ni sadaka." Hararta Iyalle ta yi, 'yar China ta ce, "Yanzu fa Iyalle kwanan nan za a dinga ce min amarya ko?" Kwarai kuwa, cewar Iyalle. "To gyaran amarya fa ya za a yi ne?" Iyalle ta riƙe baki ta ce, "O yaran zamani. Mu a zamaninmu ai ko magana yarinya bata isa ba. Idan aka kai yarinya gidan miji sai miji ya kwana 3 bai ga fuska amaryarsa ba, tana lulluɓe cikin mayafi. Yana shigowa za ta rufe kanta." Ya China ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai wallahi da ni ce reza zan sa na yanke mayafin inda na yanka mayafin inda na lulluɓa, sai na dinga leƙo da ido na ta ɗan kafar da na yaga ina kallon tawaga na. Yanzu kuwa Iyalle ai zamani ya canja. Idan kika zo gidana shayi zan haɗa miki mai kauri na barki a falo. Ina can wurin tawaga muna ta zuba soyayya abunmu. Wai baki ji ma sunansa ba, tawaga fa uban tafiya. Ma'ana ya ja runduna, ya ja zugar mutane, shine uban tafiya." Dariya Iyalle ta yi ta ce, "To ki je ku yi magana da ƙawayenki akan gyaran amaryan mana." "Wani ƙawaye? Ai wallahi ba ruwana, sai dai na gayyace su biki. Amma ni zan kai kaina wajen gyara. Ai na san mata da yawa, ga maƙociyarmu nan ma Ummin Zainab, can zan je ta gyara ni fes. Zaki ce wani wai ƙawaye. So kike su aure min mijin? Dama an yi kandi duk ga mu nan birjik, kaɗan muke jira wallahi yanzu ma ƙwace saurayin wata." A ranar ya China ta yi status a duk wani social media na an kusa aurenta da tawaga. Yana online tawaga ya gani, dariya shi ma yayi, irin wannan status haka. Sunan da ta canza nan ma ta saka wa Mrs. Aliyu Tawaga. Ƙawaye kuwa suna ta buɗewa ana mata addu'a. Tawaga kuwa ya canza zuwa tawagan baby. Gibson suna gani suka dinga mishi dariya. Ahmad ya ce, "Allah shirye ka, yarinya ta maida ka sususu." Tawaga ya ce, "Ai kai baka da bakin magana, gwara ni ba siyar da citta na koma yi ba. Kuma ban saci kayan kallon sirikina ba akan soyayya. Ni ban yi kuka ba, amma zaka zo kana min iskanci." Mukus Ahmad ya kawai yana dariya.
Amna tana kwance a jikinsa a saman gado yana chatting, tana ta mishi shagwaɓa. Wasu ya koya mata mota. Ita ta gaji. Yana jingine da fuskar gadon. Yana jingine da fuskar gadon yana gani yadda take zuba min shagwaɓa. Shi kuma ya sha kunu saboda a can tawaga yana ta tsokanarsa. Kai baby, shagwaɓar nan ta isa haka, ba dai mota ba ce? To kar ki damu, mota zan koya miki ya sai kin ce kin gaji. Murna ta dinga yi tana jin daɗin za a koya mata mota. Bayan sati ɗaya Rahil ya gama shirinsa tsaf zai tafi. Da yamma jirgin ƙarfe 5 zai tafi. Gidan Amna ya zo suka gaisa har Ahmad, sannan King ya ba su waje. Amna da abunta suka yi hira sosai sannan ya musu sallama da niyyar tafiya. Amna ta ce za ta zo nan gaba. Dadi kyautar ban girma ya yi wa Abu suka je gidan Baba. Rahil ya sake yi wa Baba godiya na riƙe masa yarinya da ya. Baba ya ce ba komai, ai ɗa na kowa ne, duk da dai baka kawo mana tsaraba ba, ko jallabiya haka ka zo mana. Amma Rahilu kamar a kanka aka saukar da babu, yanzu ko ‘yar tufa ai ka taho mana da ita ta jirgi ko, amma sai ka taho zikau daga busasshen jikinka sai wannan ɗan iskan kayan, wai sunan su sweet ko? Kai a dole ka cinye za ka yi mana burga. To ai ko a jikinka ya ba da kai. Dadi ya ce baba a bar shi haka mana, ya tuba don Allah. Raka su baba ya ce Allah ya tsare Rahilu, in Allah ya yarda tare da Amna za mu zo Sudan. Zan ga yaranka. Rahilu ya ji masifar baba da mita da lalatacciyar Hausarsa ya ce ba na son zuwanka, kar ka zo, ita kaɗai nake so ka zo, kar ku taho tare. Ba na son ka zo yanzu ma kana ci min mutunci, ya in ka je can kakanmu. Baba ya ce dan ma an ce za a zo sai ka ce wani garin arziki Sudan ɗin tofin Najeriya ye duk ga kunan ragowar yunwa, ku kanku 'yan ƙasar ba ku ƙoshi ba. Rahilu ka dube ka fa, har mu za ka ce kar mu zo muku gari. Sudan ɗin wanda duk irin ku ne a cikinta, me za mu kalla? Kuma wallahi insha Allah sai na zo na ga matsuguninka, sai na sa maka ido daga yawan 'ya'yanka, sai na ga waye a ciki Allah ya ɗora masa suka yo kama da kai. Rahil da gaske ya dinga cewa ni ban ce ka zo gidana ba, bana so. Baba ya ce Allah ya baka haƙuri, amma wallahi baka isa ba sai na zo. Dadi yana ta dariya yana kallon rikicin Baba da Rahil. Rahil motar Baba ya shige yana jan tsaki. Direba ya ja mota suka wuce airport. Baba kuwa gida ya koma yana dariya. Ya ce ai ko za mu zo, na san za mu sha kallo a gidanka. Bayan kwanaki biki yana ta karatowa. Kowane ɓangare shirye-shirye suke yi yayin da Samuna suke shan soyayyarsu. Yau Asabar tun da Ahmad ya fita da safe da su Gibson ba su dawo ba har bayan Isha. Amna ta shiga damuwa, gidan ya mata faɗi. Ta riga da ta saba da mijinta, kullum suna tare. Ta kira wayarsa bata shiga ba, ga wankanta ta sha tana ta zuba kamshi a falo. Ta zauna tana jiransa, hankalinta duk ya tashi ko ba kalau ba. Lambar tawaga ta kira, lokacin suna tare da Ahmad. Suna cike wasu takardu masu yawa duk akan aikin da za su fara nan gaba a kamfanin Dadi, wanda lokacin suna tare da Dadi a hotel ɗin da yake shi da Momi da Umaira. Wayar tawaga ya daga ya ce Anti Balaraba ce fa King. Maybe kai take nema, ka manta tun da ka sa wayar ka a caji ka kashe baka kunna ba. Ahmad wanda hankalin shi gaba ɗaya yana kan Amna ya san dama tana can tana jiran shi. Ga Daɗi a wajen ya hana su sakewa da aiki. Tawaga sallama ya suka gaisa sannan ta ce dan Allah kuna tare ne? Ya ce ai muna tare, aiki ne ya sha kanmu amma yanzu za mu taho gida. Ahmad ne ya ce ba ni wayar. Yana karɓa Amna da shagwaba ta ce ina ta kiran ka ka jawo na shiga damuwa. Ko ba lafiya ba? Idan na dawo zan miki bayani mawan. Dadi ne ya samu aiki amma yanzu zan taho, fatan kin ci abinci. Ita ce ya ce yauwa, me zan siyo miki? Tsire Amna ta furta ya ce shikenan. Suna gama wayar ba su daɗe ba 8:30 Ahmad ya dawo gida. Tana jin tsaya motarsa alamar shi ne ya tsaya, sai gashi ya shigo falon, ta tsalle tare da rungume shi tana murna sosai. Shi ma ji yake kamar yayi kwana 3 bai ganta ba. Kallo ya kare mata tare da furta kin yi kyau my world. Da hannunsa ta karɓa tare da riƙe hannun shi. Ta ce to mu je ko? Suka haura sama tana cewa na sha wahala wallahi ina zaman jiranka. Ayya sorry babe. Ba zan ƙara yin hakan ba. Shikenan. Kayan jikinsa ta taya ya cirewa, ta taimaka mishi ya cire, ya shiga wanka, ta je ta haɗo mishi abinci ta kawo sama.
Kafin ya fito ta fito mishi da kayan baccinsa masu kyau. Ita ma bedroom ɗinta ta je ta canza kaya, kasancewar bata daɗe da yin wanka ba. Bata dawo ba sai da ya gama sirrinsa sannan ya zauna a inda ta ajiye mishi abincin. Yunwa yake ji sosai, sai samunsa ta yi yana ta cin sakwara da miyar egusi. Ita kuwa tsiranta ta buɗe ta ci yadda take so. Ta ce, "Kai baka ci ba?" Ya ce, "Ai ni ya sire min, bai dame ni ba." Sai da ya gama sannan ta maida komai kicin, ta dawo ta zauna kusa da shi. Zama suka yi, ta ce, "To ba ni labarin me kuka yi yau ne a ofis haka Daddy ya riƙe min ku?" "Ke dai bari, Daddy ya dage sai mun fara aikin nan, shi yasa kika ji mu shiru." Nan suka zauna yana bata labari suna hirar su har bacci ya awon gaba da shi saboda gajiyar da ya yi. Ita ma ba jimawa baccin ya kwashe ta. Amna ce kwance kusa da Ahmad suna hirar su yanda babanta ya tafi da yanda kuma baban Amna ya ta ci mai mutunci. Kallon Ahmad tai tana dariya ta ce, "Amma wallahi yarinyar na 'yan China ta bani haushi, na ji haushinta. Da ba dan budurwar tawaga ba ce yau da sai na ci uwar yarinyar nan. Dan kawai bata san ni ba ne. Ta ganni ne yanzu a Amna ta ta yanzu na yi laushi." Fuskar Ahmad ya bata, nan take kallon Amna ya ce, "Ba na son wannan shirman. Ba ki gani yarinya ce? Budurwar fa abokina ce. Kina babba, me haka? So kike a kawo su ku fara faɗa ku bata mana abota? Dama ko a dangi wallahi wani hargitsin da faɗan mata ke haddasa shi da gutsuri tsoma da gulma. Abin da bai kai ya kawo ba ku ɗora shi a ranku. Goyon kakar zaki biye wa, kina ga yanda tawaga fa ya ɗauke ki. Har faɗa yake yi akan ki idan ya ga za a ce miki mutunci. Tsakanin haƙuri da rashin sa kaɗan ne fa. To zan faɗa miki, estate ɗin nan kowa gidansa daban. Kawai estate ne ɗaya. Gida kin gani kowa da nasa daban. Idan wata bata je gidan wata ba, babu wacce za ta ga wata. Wallahi kar ki saki na ji an ce kin samu saɓani da wata. Mijin kowa daban. Yar China duk cikin ku ita ce ƙarama. Muna zaune lafiya za ku fara haddasa mana faɗa. Shi ba baki ji haushinsa ba sai ita." Ahmad a ransa ya san yar China bata kyauta ba, amma ya san halin mata. Gwara ya yi wa tufka hanci, shi yasa ya dinga yi wa Amna masifa. Ta san halinsa bai iya fushi ba. Amma ita baka ga abin da ta yi min ba, ki yi min shiru, ya furta cikin fada ya ce, "An ce miki tawaga bai da hankali, shi bai gani ba a gabansa aka yi. Kina nufin ba zai mata fada ba? Tawaga ya fi mu saurin fushi, zai iya marinta ma akan wannan. Wallahi kar ki sake na ƙara jin zancen nan." Amna idanta ne karuwa inda ya lulluɓe ta da fada kamar bai san ta ba. Amna ta ce, "Ai dama na san abokanka sun fi ni matsayi a wajenka. Sanda suka yi hatsari da ni ce na san ba za ka haukace haka ba. Ana gama zaman makoki za ka fara neman auren wata sabuwar budurwar." Ahmad a ransa dariya ya a fili kuwa tsaki ya ja tare da maida kansa can gefe, ya ɗauke jikinsa ma da kusa da ita, ya canja yanayinsa. Amna da zuciya ta zo mata wuya ta ce, "Ai sai kai ta yi. Daga na faɗi abin da yake raina zaka wani jaye jikinka? To ka je mana, ni ina ruwana." Saboda tsabar bakin ciki wani irin kuka ta saki tare da cewa, "'Yar iska, 'yar cana, 'yar yarinya kawai da gani ta iya makirci akan kawai ne magana, kalli irin abin da ka nuna mini." Kakarta ce ta koya mata irin wannan abubuwan. Ai dama an ce goyon kaka ba goyon hankali ba ne. Saboda kawai ne magana ni ta ci min mutunci kuma in magana ka juya mini baya. Kwanciya ya mata shiru, ita kwa ta zauna tana ta mita. Gashi ta ki ta kwanta. Gajiya ya da mitar da take yi ya jawo ta jikinsa ya kwantar da ita. Ya ce, "Na gaji da wannan mawar taurin kai ne da ke. Shi yasa baba yake miki faɗa kullum kina jin haushi." Amna ta ce, "Ai dai ba taurin kai ne maka ba, gaskiya ka take min. Ga gaskiya kirikiri amma zaka dinga min faɗa, ko haƙuri ba za ka bani ba sai faɗa. Ai dai mu mata ƙashin mu a tankware yake, ba ma ba a miƙe ba yake ba. Idan aka takura mana ƙara lankwashewa za mu yi. To na ji, ya isa dai na zubar da hawayen haka. Ban san ki da kuka ba." Amna ta ce, "Wallahi ba zan daina kukan nan ba sai na zubar da gurɓataccen hawaye na." Dariya ya tare da rungume ta sosai ya ce, "To ya isa." Amna ana kuka har da wani irin tari. Wai sai ya barta ta gama kukanta, tunda dai ai shi ya tara mata bakin hawaye, ya barta ta zubar.
Sai da ta gama shagwabarta sannan bacci ya gaba da su. Washe gari kuwa da asuba suna idar da sallah, ranar bai je masallaci ba, a gida suka yi tare. Ko addu'ar kirki bai bari sun yi ba. Ya ce, "To dai da fatan dai an daina wannan fushin. A gama al'azkar ɗin nan a zo mu kwanta ko? Tunda jiya dai an yi fushi da ni." Murmushi ce ta ce, "Ai ka riga ka ci sa'a, na haƙura." Murmushi ya mata ya ce, "To godiya nake, my world." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.